Masu kallon mu, duba da dukkanin mutumin da yake a jihar Kaduna shekara 10 da suka wuce zuwa 15 kawo yanzu, idan ka duba daga shekara 5 zuwa yau ɗin nan da muke ciki, idan ka kalli jihar Kaduna, ka san jihar Kaduna ta canza ta kowane ɓangarori daban-daban. Misali, yanzu kamar yadda kuke gani a nan bayayyakinmu, gada ce ga ta nan an yi ta don mutane su hau su tsallaka ba tare da sun samu matsala ko hatsari ko makamantan haka ba. Wannan gada za mu bi mutane ɗaya bayan ɗaya don mu ji menene alfanunta, shin sun yi na'am da abun ko a'a akwai akasin haka. Mun zanta da mutane daban-daban kamar yadda kuka gani cewar ga irin alfanunta, wasu ma har sun nuna mana cewar wannan abin da aka yi ya ja musu harkar da za su samu yadda za su rinka training ɗin jikinsu. Kamar wannan baba tsoho da kuka gani mun zanta da shi, gashi da sanda, yana kuma da matsuwa, ga wajen aikin shi ya tashi zai tafi wajeje don ya je ya gabatar da buƙatarsa, kuma ga sanda. Kowa dai ya kalle shi ya ga wannan tsohon yana da buƙatar in so samu ne a ce an ɗaga shi ko kuma an ɗauke shi cak an kai shi inda zai je wannan abu. Amma sai ya nuna mana jin daɗi da farin cikin shi na wannan gada da aka yi, domin kuwa ta jaza mashi wannan motsin da yake yi, jikin shi yana jin daɗin sa.
Malam Kwandasta.
Kasuwa sabo.
Ya kai da kake kiran sabo kuma mai hau da kai saman gada kana
Gaskiya muna neman basu ne domin mu doka mai girma gwamna El-Rufai Malam Nasiru. Allah Ubangiji ya taimake shi, ya ba shi ikon karasa dukan ayyukan shi da kuma ci gaba.
To ita gada an yi wajen da mota za ta hawa ne ko a'a mutanen da suke hawa ne kuke sauka da su ku ansha?
A muna hawa ne mu mutane, muna taro su fasinja kuma sun yi obey, suna bi suna hawa suna shiga mota suna sauka da insha Allah.
To yanzu wannan gada kayan am da ita ko baka yi na'am da ita ba?
Gaskiya da kafin na hawo na ga tayi tsawo ko kuma ba faɗi, amma yanzu na hawo na ga tayi normal, gaskiya sun abu yayi kyau da Allah Ubangiji ya sa ya fi haka insha Allah.
To shikenan, to mun gode. Ya suna malamin?
Suna malamin Umar na Hausari daga Bauchi.
Gaskiya gada ta yi kyau.
Ta yi kyau.
Yawa, saboda za a haura ka je ka tsallaka ka je ka shiga mota ba tare da an buge ka ba.
Ba ka zulumin wani abu?
Komai ko tare wani abu. Saboda haka wannan abu da gwamna ya yi ya yi kyau.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, wannan gada dai har yanzu ba mu samu wani mutum koda guda ɗaya wanda ya ce shi bai na'am da abin da aka yi ba. Kowa ya ce ya ji daɗi da abin da aka yi. Ga kwandasta zai hau ya zo ya anshi fasinja ya koma, ga guragu ko kuma in ce dattawa waɗanda ƙarfinsu ya ƙare suna dogarawa da sanda, za su yi tattaki su hau wannan gada su tafi su je su gabatar da buƙatar su kuma su dawo wajen kasuwancinsu. So a yanzu za mu koma wajen ƙwararrun likitoci don mu ji shin ita kanta wannan gadar da ake hawa menene alfanu a kanta? Tattakin da ake yi shi ɗan adam zai iya ƙara samun wani lafiya ne ko kuma akasin haka? To koma dai menene za mu ji daga bakin su.
A yanzu haka muna tare da Dr. Adams da zai mana bayani dangane da wannan gada da al'umma suke tattaki don hawanta da sauka. Doctor, me za ka ce mana dangane da wannan gada da take sassa daban-daban a cikin jihar Kaduna?
Alhamdulillah, wato hakikanin gaskiya wannan gada da mai girma gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi mana wurare mabambanta a Kaduna, hakika abu ne mai kyau matuƙa, musamman abin da ya shafi lafiya. Na farko dai kafin ma mu je ɓangaren amfaninta a ɓangaren lafiya.
Sorry dakta, kar ka ce na katse ka, na ji ka yi maganar lafiya, me ya haɗa gada kuma da lafiyar ɗan adam?
So da yawa mutane da dama sukan ci abinci amma ba sa samun damar da za su narkar da abinci ko abincin zai narke a cikin jikinsu kafin su kwanta. Wanda ya kamata a ce idan ka ci abinci, abincin ya narke a cikin jikinka, aƙalla ka samu awa 2 ko 3 kafin ka kwanta. Ya kamata idan ka ci abinci ka ɗan riƙa samun dama kana exercise, kana ɗan motsa jikinka, domin wannan zai taimaka ma jininka matuƙa, zai taimaka ma lafiyarka in general. Amma da yawa ba sa samun damar da za su yi wannan exercise. So ga dama ta samu yanzu, mai girma gwamna ya yi mana gada ba tare da ka je ka kashe ko sisin kwabo ba a museum, sorry, a gym ko kuma a wani wuri daban. Ba sai ka je ka yi gudu ba. Idan ka je za ka tsallaka titi ka hau gadan nan, lokacin da za ka sauka za ka ji kamar kana haki ko ka yi zufa da sauransu. So wannan abin zai taimaka maka matuƙa. So a lafiyance, a likitance, yin wannan gadan ya taimaka sosai. In fact, ni kaina in na samu lokaci da safe Kafin in tafi ofis zan iya zuwa in aje mota na a gurin, in hau gadan, in je in dawo, in je in dawo. Akalla wannan zai taimaka mun in ban samu damar da zan iya zuwa na ɗan yin jogging na ɗan motsa jikina ba. So hakikanin gaskiya, a ɓangaren lafiya wannan gadan tana da matuƙar tasiri, tana da matuƙar muhimmanci. Idan muka dawo ɓangaren mu'amala na yau da kullum, guraren nan da aka yi gada wuri ne da yake busy place, wurin da ake samun cunkoso ne. Za ka ga mutum yana so ya tsallaka titi, to amma ya duba, ya duba, sai ya je ya dawo, ya je ya dawo, because yawan motocin da suke wucewa, an faɗaɗa titin. So ana samun wahala matuƙa kafin a tsallaka. Wani ya zo tsallakawa ma mai napep ya buge shi, ko kuma mai mota ya buge shi, ko kuma a yi mai horn ya ruɗe. So za ka ga an kawo mutum asibiti an buge shi da mota a wurin tsallaka titi, waye waye, ko kuma Fulani masu tsallakawa da nono su ma kamar a nan kawo. So da yawa ana kawo cases ɗin.
Duka a nan za mu tattare mu zuge labulen shirin. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, wato Baban Nana, sai ni jagoran shirin Awal Danja nake ce muku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.